ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu ikon taruwa a wannan masallaci domin buɗe karatu a cikin littafin mu Kitabu Tauhid, alladhi huwa haqqullahi ala al-abid. A yau muna ranar Alhamis, 6 ga watan 11, watan Zulqa'da ko Zulqaida, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 4, miladiya 2027 da 26. Allah ya sa muna albarka kuma ya ba mu ikon amfanuwa da wannan karatu da za mu fara. Jama'ar musulmi, al'amarin tauhidi al'amari ne wanda yake da buƙatar ba da kulawa, al'amari ne wanda baya buƙatan sako-sako, al'amari ne wanda kowa yana da buƙatar a san matsayin shi a ciki. Saboda shi tauhidi ba a son mutum yana cikin shi ko gobe ya huta, ko kuma bai san matsayar shi a ciki ba. Don haka shi tauhidi abin da za a san mutum, a san shi kuma a san matsaya ta a ciki, ga inda yake kuma ga fahimtar shi game da wannan matsaloli. Yana daga cikin ni'ima wadda Allah ya yi ma waɗanda suke bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya, to akwai ni'imar da Allah ya yi musu ta kula, kula ta musamman game da littafan tauhidi. Allah ya yi musu wannan ni'ima. Za ku ga suna kula da littafan tauhidi a ko da yaushe, kuma suna karatunsu, suna neman fahimtarsu. Haka kuma ɗaliban ilimi waɗanda suke a tafarkin Annabi alaihi salatu wassalam, su ma za ku ga suna faɗi tashi akan dai a gane wannan tauhidin. A ko da yaushe ana ƙoƙari ana faɗi tashi akan tauhidi, saboda shi tauhidi duk wata fa'ida da za a samu a duniya, to fa'idar ana samun ta ne a ƙarƙashin shi wannan tauhidin. Malamanmu sun ba da kula, kula ta musamman ga shi wanga littafi da za mu karatu, Kitabu Tauhid. Sun ba da kula ta musamman gare shi, sun ba da kula ta musamman, kula wadda ya kamata duk ɗalibin ilimi ya fahimci sababin da ya sa aka ba da kula akan shi wanga littafi. A duk lokacin da aka samu gafala, mutane suka yi rauni a wajen karatun tauhidi, to ana samun matsala ta fahimtar Allah. Duk in an kai sanyi, aka yi sauƙi, ba a karatun tauhidi, to mutane sai ku ga suna yin sako-sako ga al'amuran Allah, al'amuran da kuma kamata yi a ce sun riƙe su riƙewa ta musamman, riƙewa mai ƙarfi, saboda suna da alaƙa da tauhidi. Rauni yana shiga a cikin al'umma ne idan al'umma ta yi wasa da al'amarin Allah. Rauni yana shiga cikin al'umma ne idan al'umma ba ta san Ubangijinta ba. Amma a duk lokacin da al'umma ta koma ma Allah, za ku ga wannan raunin yana fita. To don haka ina kiran ku akan mu gode ma Allah, wannan ni'ima da ya yi muna wallahi ba karama ba ce. Akwai waɗanda Allah bai ganar da su tauhidin ba ma, Balantana su iya zuwa su karanta shi. Allah bai ganar da su tauhidi ba. Qulubuhum ghulf, zukatansu a rufe suke game da Allah, zukatansu a rufe suke game da abun da ya shafi tauhidi. Wannan littafi da za mu fara, Kitabu Tauhid hada, a yadda yake takaitaccen littafi, bai faɗaɗa abubuwa ba. Ina ba ɗaliban ilimi shawara, tunda bai wuce yalla duk sati mu darasi ɗaya ko abin da bai kai darasi ɗaya ba a littafin. Duk wanda yake da daman har da wannan littafin, ga dama ta bashi. Duk wanda yake buƙata ko yake so ya yi har da littafin, to wallahi yana iyawa. Kenan duk sati mutum zai ga abun da aka karanta, sai zo ya haddace wannan abin da aka yi karatu, ta yadda ba sai ya zo ana karatu ba ma, yalla yana kallo, ko kuma yana iya istihdarin ma'luman a karan kanshi, yana iya istihdarin duk abun da ake yi, yana iya kawo abubuwan a kanshi, kuma abin zai mai sauƙi, saboda lokacin da zai nemi wata aya ko wani hadisi za su zo mishi da sauƙi a babin da yake karatu. Kafin mu shiga cikin littafin, zan so mu yi takaitacciyar magana game da shi malamin da yake da littafin, sannan kuma mu yi magana game da shi littafin karan kanshi. Wato ku sani, yana daga cikin sunnar Allah, duk wanda ya yi aiki don shi Allah, to Allah yakan sa mishi ambato a bayanai. Wannan sunnar Allah ce. Duk wanda ya yi aiki don Allah, to Allah yakan sa mishi ambato. Bayan ya mutu, Allah zai sa a dinga ambaton shi da alkhairi. Bayan ya mutu, abin da ya bari zai yawaita, zai yawaita, mutane za su yi amfani da duk abin da zai bari. To idan kun lura, Muhammad ibn Abdul Wahhab haza, Allah ya sa ma rayuwar shi albarka, kuma Allah ya sa ma abin da yake yi albarka, ta yadda duk abin da za a faɗi game da shi ba wani abu ne da zai karkare shi, ba wani abu ne da zai aibata shi, face dai wani abu ne da zai ƙara mai girma, saboda mu mun san wane ne Muhammad ibn Abdul Wahhab, kuma mun san menene ya aikata, kuma mun san wace kyauta, wace baiwa Allah ya bashi, kuma wane taimako ya ma addinin musulunci. Kamar yadda manzanni suke da 'yan adawa, haka duk wanda suka bi tafarkinsu za su samu 'yan adawa. Kamar yadda mutanen kirki suke da 'yan adawa, to haka duk wanda suka bi tafarkin mutanen kirki sai sun haɗu da 'yan adawa. To in ko muka ce za mu bi irin wannan hanyar tasu, mu ma sai mun haɗu da ita adawar, kuma sai mun shirya mata, kuma sai mun ga yadda suka kuranye mata su, yadda suka kauce mata, hanyoyin da suka bi, sannan mu ma Allah ya ba mu ikon bin wannan hanyoyin saboda mu kauce ma irin wannan adawar. Amma kowa ya sani, Allah ka cewa: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum ma yaftarun. Allah ka cewa: walitasgha ilayhi af'idatu alladhina la yu'minuna bil akhirati waliyardahu waliyaqtarifu ma hum muqtarifun. Dama haka Allah yake sanya ma annabawa 'yan adawa a mutane da aljannu. To kuma wannan abin baya ƙara masu wanda suke adawa da annabawa illa ya ƙara musu lalacewa, kuma ya ƙara musu rabuwan kanu. Su 'yan adawar dama ba wani abu da yake saura a cikin ambato nasu, amma mutanen kirki su abun da nasu abun su yake saura. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard, inji Allah. To su 'yan adawan da suka yi zamani da su suka yi ta adawar, za ku ga al'amarin su ba abun da ya saura, gaba ɗaya abun su ya shafe, ba abun da suka bar ma al'umma na ambato. Saboda ita al'umma dama, ko in ce shi mutum, ana ƙirga amfanin shi ga al'umma ne in ya mutu an ga abin da ya bari, sai a ga lalle ya amfana kuma ya amfanar. To amma wanda dama adawa ɗi sun kai, ba abin da suka bari na ambato illa kawai a ce a zamanin wani suna daga cikin wanda suka ba da gudunmawa ma da awar shi ba ta yi daidai ba. Game da shi malaminmu Muhammad bin Abdul Wahab, shine Shaikhul Islam al-Mujaddid ko Mujaddidi, saboda ya jaddada tauhidi ana ce mai Mujaddidi. Tunda za mu zo mu yi magana akan shi tajdidin abin da ake zuwa wannan da suke magana akan kashe-kashen tauhidi. To bawan Allah nan, Shaikhul Islam al-Imam al-Mujaddid Abu Ali Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman bin Ali al-Musharrafi at-Tamimi an-Najdi, wannan shine Muhammad bin Abdul Wahab. An aihe shi a shekara ta 1115. A ina aka haife shi? A wani gari da ake ce ma Uyaina, a can aka haife shi, daga cikin yankin Najd, a can aka haifi bawan Allah nan. Ya rasu A cikin wannan yankin dai, a wani gari da ake ce ma Addir'iya, kusan Riyadh garin yake. Ya rasu a shekara ta 206. Kun ji kenan ya ɗan yi rayuwa kamar irin shekara 91 a duniya, bawan Allah. Ranar da ya rasu rana ce wadda kun san dama Ahlus sunna, ko in ce irin manyan mutane malaman tauhidi, kun san wanda mutuwa suka zama bainana wa bainahum jana'izatana, tsakanin masu tauhidi da wanda ba su da tauhidi, ranar mutuwa, ranar ka gane masu tauhidi. Eh, haka rasuwan Imamu Ahmad, haka rasuwan malaman mu ma na nan sama sama, za ku ga ranar rasuwan su ko in an ka zo jana'izan su kuna gane bambanci. To shi ma ranar da ya rasu rana ce wadda an tara jama'a, kuma jama'a sun zo sun yi kuka saboda sun yi rashin wannan bawan Allah. Yana daga cikin malamai masu zuhudu, masu kankantar da kai a gaban Allah, saboda wanda suka gaje shi, masu tarihi na cewa bai bar ko dala ba, ko dala bai bari ba, ba abun da aka raba nashi na gado, komi ba a raba ba. Amma dai ga gadon ga hannunmu, ai wanga shi a gado kan, amma dai a magana kuɗi dai ba abin da ya bari, dan ba a raba komi ba. Amma kai ya gadar da ilimi kuma ya gadar da tauhidi. To kun ji jama'a, bawan Allah nan ya tashi a gidan ilimi. Shi malam ne kuma baban shi malam, shi malam ne kuma yannan shi da kannan shi malamai. Shi ga shi malami kuma baba ne malami. Dan suna cewa ma karatun da ya samu ya fara samun shi na da gidansu. Dan baba ne Sheikh Abdul Wahab kana faqihan hanbaliyan, faqihi na mai bin mazhaba hanbaliya, wa huwa qadiyan aidan bil Uyayna, shine alƙali a garin ma. Tunda kun san alƙalancin su kuma na da yadda alƙalancin yake ba irin namu ba na bogi na yanzu. To hakka kakanai ma babban malami na, kakanai malami ne, babban malami. To kun ga ya rayu a gidan ilimi, shi yasa ya haddace Qur'ani tun kafin ya shekara 10. Kafin shekara 10 ya gama haddan Qur'ani. To kun ga tun yana yaro ya shahara a cikin abokan shi da ilimi, da kaifin tunani, da saurin harda, da saurin fahimta. Tun a cikin abokanan shi ya fahimci, tun a cikin tsaran shi ya shahara da wannan kafin ma ya girma. Da shekara 13 ya yi hajji, ya je aikin hajji da shekara 13, bawan Allah. Da ya je aikin hajjin a can ya haɗu da malamai, ya yi karatu. Malam, ina maka maganan yaro ɗan shekara 13 ya fita da ne sai da ya nemi izinin baban shi, sannan aka ba shi izini ya ta hajji. A da malam, za ku ga fi tarajum, in kuna karanta Zahabi, za ku ga sai a ce wane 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 wa qad hajja, wane wane wa qad hajja marratan. Kun gani, a ce wane wane yayi hajji sau ɗaya, wane wane yayi hajji sau biyu. Hajji a da ba hajji yanzu ta cikin jirgi ba. Hajjin da ta yi bisa raƙumi na koko bisa jaki. To in kun ga ma ana tarjaman malami an ka ce kuma ya tahi aikin hajji, ana nuhin malami na jarumi a ƙarhi ga jiki, saboda tahiya hajjin wani aiki na mai zaman kanshi. To shi yasa ga cikin tarjaman malami a ce ya tahi hajji. To Muhammad bin Abdul Wahhab ya tahi hajji da shekara 13. A can ya ziyarci Madina, ya zauna a Madina kusan wata 2 yana neman ilimi a gaban malaman Madina. Ya samu ilimi mai yawa tsakani da Allah. In malamai na kirge kwanaki ko shekarun da ya yi a wajen tafiyan shi na neman ilimi, suna ƙirga ya yi kusan shekara 12 zuwa 16, wanda su shekara 12 zuwa 16 ya yi su ba gida ba, ya yi su a wajen neman ilimi a gaban malamai. Allah ya datar da mu jama'a. Ya yi karatu a garuruwa da yawa, Al-Hijaz, Al-Iraq, Al-Ahsa, in mun fassala mu ce Makka, Madina ko Basra, Az-Zubair. Ya yi karatu a garuruwan. Wasu ma na cewa har Baghdad ya je, amma dai al'amur muhtamal a cikin malaman tarihi in kuna karantawa. Lokacin da ya je Madina ya samu ilimi mai yawa, ya samu ilimin da ake samu a can kuma ya ƙara akan wanda yake da shi. To kun ga da ya dawo daga can ne ma ya ƙara samun kula, ya ƙara kula da ilimin tauhidi, ya ƙara ba ilimin tauhidi kula, ya ƙara ba shi ƙarfi a cikin karatuttukan shi. Sai ya zama ya fi kula ma da tauhidi fiye da sauran maddodi waɗanda ake karantarwa na musulunci. Kuma Allah ya datar da shi bi tafarkin magabata na gari a cikin karantarwar shi. Daga cikin manyan malaman da ya karatu a gabansu akwai babanai, kamar yadda na riga na faɗa muku. Lalle ya yi karatu ga babanai, karatu mai yawa. Ya yi karatu ga Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif an-Najdi, haka ya yi karatu ga Sheikh Muhammad Hayat bin Ibrahim As-Sindi Al-Madani.
Akwai wani malamin shi ake ce ma Sheikh Muhammad Al-Majmu'i, shi ma yayi karatu a wajen shi. Balma Al-Majmu'i hada yana daga cikin wanda da shi suka sha wahala tare da malam. Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Allah ya sa ma rayuwar malamin nan albarka. Za ku ga a kwanakin da yayi duka yayi su a wajen karantar da musulunci, a wajen koyar da addinin musulunci. Ku diba, na ce muku yayi kusan shekara 91. Ya haddace Qur'ani kafin shekara 10. Kenan kusan shekara 80 duk musulunci yake ma hidima. Ya haddace Qur'ani da shekara 10, da shekara bai kai 10 ba, bai kai 10 ba. To kuma ya rasu da shekara 81, kusan shekara 91, kusan shekara 80 duk ya yi su a yi ma musulunci hidima ne gaba ɗaya. Kuma hidimar ta bayyana ga ta nan, lalle ya yi ma addinin musulunci hidima. Allah ya sa mishi albarka da mu da muke karatu gaba ɗaya. Sun ce lokacin da ya je aikin hajji ya yi addu'a a Multazam, ya yi addu'a ya ce Allah ya amfanar da shi da ilimin shi, kuma ya amfanar da al'ummar addinin musulunci da ilimin ne. Kuma gashi Allah ya karɓi addu'a tai, Allah ya amfanar da al'umma mai yawa da ilimi ne. Allah ya karɓi addu'ar shi game da kyautata zaton da ya ga Ubangiji ne. Malaman tauhidi na cewa ita hanyar tauhidi, aha, at-tariqu laysa mafrushan bil wurud. Hanyar tauhidi ba hanya bace wadda ake watsa maka fular kana tahiya, irin yadda ake ma amarya da ango a ƙasashen waje, ana watsa musu fular bisa wani tapis rouge suna wucewa. Shi hanyar tauhidi ba haka take ba. Hanyar tauhidi ba tapis rouge za a azama ka wuce ba. Tapis rouge kin jajajan yalla na jinin kana dan jini jini ta za a yi kakin a gane Allah. To dama kuma hanya haka take, duk wanda ya ɗauko ta a haka yaka karewa. To shi ma wannan bawan Allah ya sha wahalhalu irin waɗanda malaman tauhidi suke sha, ya sha wahalhalu irin waɗanda duk wanda suka ɗauki wannan tafarki suke shan irin waɗannan wahalhalu. Ya yi yaƙi da takobi, ya yi rubutu da alƙalami ne, ya yi karantarsuwa, ya sha wahala, an ƙalubalance shi da kisa so da yawa, aka so a kashe shi. Allah dai bai ba da dama aka kashe shi ba, kuma wannan falala ce daga Ubangiji ne. A lokacin da ya dawo daga Madina, ya so ya wuce Sham, sai tafiya Sham ba ta yi ba, bawan Allah, saboda baya da kuɗi da yawa, baya da guzuri da yawa. Kai ba nan ta tsaya ba ma, lokacin da lamma kan fil Basra, da zai je a Sham ɗin, sai da wasu mutane suka bi shi a hanya, suka ƙwace mishi kayan shi gaba ɗaya, suka ƙwace mishi guzurin shi da kuɗi ne da abinci ne, duk sun ka ƙwace, sun ka bar shi haka nan bisa hanya. Bal ba su bar shi ba ma haka nan, sai da sun ka ba shi kashi, saboda dai abin da yake nan yana yi na da'awa. Suka ba shi kashi ya wahala. Allah ya sa wani mutum ya tsintse shi, ya tsintse shi. Hausawa ka cewa rai ga hannun Allah. Ya tsintse shi, huwa yana kusan wani gari da ake ce ma Az-Zubair fil Iraq, wani gari ake ce ma Az-Zubair, ɗazuna ambata muku shi, yayi karatu a can. To sannan sai ya ɗauke shi wannan bawan Allah, ya je da shi a gari, ya ba shi ruwa ya sha, ya ɗan samu dama ta abin da ya samu na dama. Sannan kuma ya kaɓa ya yi Ahsa, shi ma wani gari ne. Ya zo Ahsa, ya gamu da malamai a nan, ya yi karatu. Min al-Ahsa kuma ya karkaɗo kuma ya zo wani gari da ake ce ma Huraimila. Ya zo a Huraimila a irin shekara ta 1140 kenan. Kun ga ya ɗan fara tasawa lokacin da ya zo Huraimila. To a nan Huraimila ya fara kasa da'awar, a nan ya fara da'awar ta tauhidi a wannan garin, a nan ya fara yaɗa da'awa ta yi ma al'umma, mutane suka fara gane tauhidi a wannan garin a Huraimila. Ko aka yi katari, baban shi a can garin da aka haife shi, mai sunan garin da aka haife shi? Al'uyaina. A garin da aka haife shi, baban shi, na ce muku alƙali ne a can. Sai baban nashi ya samu matsala a can garin nasu, kuma sai shi ma baban nashi suka zo suka haɗe a Huraimila, da shi da babanai suka haɗe a gari ɗaya. Shi shina da'awa, kuma baban shi alƙali. Kun gane ni ko? Shi yana da'awar shi, baban shi alƙalin gari. Kenan ba wani abu haka zai iya cutar da shi ba, matsalan na abun cutarwa ko, tunda baban shi yana ɗan da matsayi a cikin gari. Amma dai duk da haka, kun san iyaye gina ce, baka sanin babanka ko mamanka gina ce sai in babu su. Gina ce gare ka. Wani abu da yake tunkaro ka, wallahi tare ma suke yi kafin ya kawo gare ka. To rasuwar baban shi ke da wuya, in ji Hausawa ko, musibu suka fara cittira. Wasu ma dirowa suka yi gida ne suka kashe shi da rasuwar baban shi. Duk da da'awar shi bata yi ƙarfi ba sai rasuwar baban shi, amma da rasuwar baban shi aka fara neman rayuwar shi, tunda dama na ce muku wahala ya sha ya zo a garin. To a garin da ya zo, kun ji me ya faru faruwa.
A nan garin ko, subhanallah bihamdihi, ya wahala, ya wahala, saboda a garin akwai wasu 'yan banga, wasu 'yan daba waɗanda sun fi ƙarfin, ko in ce suna damun gindi a gari. Sai ya kasance shi sarkin da a garin baya ce musu komi. To amma da shi Muhammad bin Abdulwahab ya zo, sai yana karatu, yana faɗa musu ma a musulunci ga hukuncin da ya kamata a yi masu irin waɗannan 'yan ta'addan. Sai 'yan ta'addan sun ga gama faɗa yake da su, tunda kullum sai ya faɗo cikin ga aya ɗan mai kaza ga kaza da aka mai, mai sata ga wanda aka katse mai hannu, mai zina ga wanda aka jehe shi, mai kaza, yana ta haɗi kuma ana ta kama su, ana azzara su. Kai, sai suka so su kashe shi. To da wahala ta yi wahala, sai bar gari, sai fita daga Huraimila. Kusa ina ya koma? Ma'aihuwa tai. Sai koma Uyaina, can inda aka aihe shi, sai koma can. To da ya koma a garin can inda aka haife shi din, Allah mai iko, sarkin garin sai ya karɓe shi. Sarkin garin inda aka haife shi ana ce mishi Uthman ibn Nassar ibn Mu'ammar, sai ya karɓe shi hannu biyu a farkon al'amari, tunda kun san nace muku ba farko ba ƙarshe. A farkon al'amari shi sarkin ya karɓe shi, ya karɓe shi karɓa, sun ka fara da'awa tare, shi sarki a gaba, mallam baya, ana ta da'awa, sarki ya kama, shi ma ya kama, ana ta da'awa a garin. Tauhidi ya fara zaunawa, an fara gane Allah. Kuna gane ni ko? Bal ma malam abin da ya fara tahiya, hatta kai akwai wata qubba, akwai wata qubba, kumbu, bukkar da aka yi saman kabari ta Zaid ibn al-Khattab, dan uwan Umar bin Khattab. Kuna gane ni ko? Wannan kumbun shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce masarkin su je su washe shi, saboda wuri ne, kumbu ne wanda ake zuwa ana bauta can, ana shirka. Yace su je su washe shi, kuma wallahi da ikon Allah suka je suka washe shi. Dan shi mallan shi ya kama an ka tai an ka washe shi, shi ya fara rosawa shi mallam, amma da goyon bayan sarki, saboda akwai wani gari da aka kusan wannan garin da kumbun yake, ana ce ma garin Jubaila. To shi Muhammad bin sai da ya ce ma sarkin yana tsoron mutanen Jubaila su hana fa a washe kumbun nan, a wasa bautar kabarin nan, yana tsoron haka. To sai shi sarki ya hiddo kusan soji 600 ya ce sai tare. Da suka je tare, mutanen Jubaila ko sai da suka fito zuwa su hana a fashe wannan kumbun, wannan ɗakin. Amma da suka ga sarki, suka ga sojoji, sai suka jaye gehe, aka zo aka fashe kuma aka koma. Kun ji abin da mallam ya fara tabbatarwa a ina? A garinsu, da inda aka haife shi. Kai, bayan wannan ma wata mata ta zo ta ce mishi ta yi zina. Ya tabbatar da hankalinta, eh, yadda dai wancan mutumin, wancan matar ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara tabbatarwa, yana tambayar da hankalinta, eh, kaza kaza, eh, muhsina tana da aure, eh. Ta sake dawowa, ya maida, ta sake dawowa, ya ce a je hita. Aka je aka mata haddi. Au, sai fa mutane a waje suka fara gane mutumin nan fa in ya ci gaba to zai taɓi mulkin su. Kun gane ni ko? Akwai wani sarki fil Ahsa wanda yake a kusan Uyaina ɗit. Kun san me yayi? Ya turo saƙo ga wannan Uthman bin Nassar wanda yake a nan Uyaina. Shi babban sarki ne, shi yake ba wannan sarkin haraji. Sai ya turo saƙo ya ce wa wannan Uthman, ya ce mishi, lalle lalle mun ji wani malami a nan garinka yana kaza yana kaza, kuma ƙayar shi ta fara tsini. In baka kare mishi ƙayar shi ba, to lalle lalle mu za mu kwasa baka harajin da muka baka, ka kashe shi. Yasa shi ya ce mai yadda ya kashe malam, ya kashe Muhammad bin Abdul Wahhab, ko ka kashe shi ko ka kore shi ko ka san da yadda za ka yi da shi, amma kare ta mulkin mu, tunda sun ga ya fara girma, eh, shugaba ne, ka ba shugaba umarni. Duk da dai shi wanga ƙaramin shugaba na, tunda shi haraji ma aka kawo mai. To kun ji me ya faru? Wallahi bawan Allah nan ba yadda ya iya. Ya zo wajen Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa mishi, ci malam kaji an ce fa in ban hidda ka daga garin gaba, harajin da aka bani za a fasa bani, sannan kuma za a zo a yaƙe ni. Wannan sarkin ni ban yi mishi ba. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce mishi, in kana tare da Allah, Allah zai zama tare da kai. In kana tare da Allah, Allah zai kama ma. Ka bari da ni da kai mu kama ma Allah, mu yi ma Allah aiki, Allah zai kama muna. Wancan sarkin ba zai iya maka komai ba. Kai, wallahi ya kasa. Kai, kasawa yayi. Ya ce shi dai bai imai ba. Don haka don Allah mallam ya tattara kaya ya bar garin nan. Malam kunji, bawan Allah nan ko ya tattara kaya ne ya bar garin. Ba ta tsaya nan ba.
A bisa hanya sai da aka tura wani ya kashe shi. A bisa hanya da ya bar ita garin su ma'aiwatai, sai da aka tura wani bisa hanya ya kashe shi, amma bai samu ya kashe shi ba saboda ru'ba, kwarjini ya hana mai ya taɓe shi, kuma shi kaɗai a bisa hanya, amma kwarjini ya hana ya buge shi, kwarjini ya hana ya taɓe shi, bawan Allah. To da ya fita daga wannan gari sai faɗa a garin da da'awar ta fara naso, garin da ake ce ma Addir'iya. Sai faɗa wannan gari. To ita Fardir'iya da ya je can ma, to a can ne al'amari ya fara daidaita, saboda kafin ya zo Najd, shi Malam Muhammad Abdul Wahab, wallahi Najd tana wani hali wanda duk mumini ba zai iya zamanta ba. Ta fantsama da fitina da bautar kabari da bautar aljannu da bautar waliyai da bautar duwatsu da bautar itace, babu gwadda ba a yi. Tun kafin ya je can yana jin labarin, har ma ya nemi shawarin wasu malamai su je a garin su kama, ba su ba shi goyon baya ba. Kai haka nan dai da nan da aka kore shi yana yan raraho kuma ya zo Dir'iya, abin ya fara cittira kuma. To da ya zo cikin garin ya sabka a wajen wani mutum, na manta suna ne, ana ce mai ko Muhammad ibn Suwailim. Ya sabka gida ne shi Muhammad bin Abdul Wahab. Da ya zo garin ya sabka gidan wanga bawan Allah. Mutumin ya ji tsoro da ya gane wani na sabka gida ne. Sai malam ya tam'ana shi, ya natsar da shi: wane, ni Allah nake ma aiki, ko ka kama min ko ka ƙyale ni, za ka sake haɗuwa da ni wata rana, ina dai yi ma Allah aiki, in dai shi nake yi ma, za ka sake gani na wata rana. To sai mutumin ya samu natsuwa. To ga inda mata ka ƙoƙari, matar sarki, sarkin da awwan nan garin a zamanin Muhammad ibn Saud, matar shi sai ta ji labarin Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo garin. Sai mutane suka ba ta shawara ta je ta yi mashi sarki magana ya karɓi malam. Ta zo ko ai kun san mata, eh, ga masu mata. Sai ta taho ko ta mishi kalamai masu daɗi, tana yaba mishi malam cewa fa malam da ya taho ganima ce ka samu a garinka, kar ka yi sake ka kori wannan ganimar, alkhairi ne zai zo garinka, alkhairi ne ka samu, Allah ya turo ma alkhairi, kana zaune baka san da inda ya zo ba, wallahi ka karɓe shi, kaka kore shi. Sarkin nan da kanshi, mata mata na, shi da kai ne ya tashi ya tafi dan malam, shi da kanshi ya tashi ya tafi dan malam, ina na wani gida ya sauka. To dan da ya gano gidan da ya sauka, suka haɗu da juna. Ni ne wani, shi ma ya ce mai ni ne wani, ka zo gari na, eh, ina maka albishir, a gari na ba wanda zai cutar da kai, kai da awarka yadda kake so, ba Allah da annabi ce ba, ita yadda kake so, ni zan kama ma. Shi kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce mishi, idan ko haka ne, to ni ma ina yi maka bushara da kana tare da Allah kuma babu wanda ya isa ya taka ka. Eh, suka yi ma juna alƙawarin haka. Sai shi sarkin ya ce ma malam, to ina tsoron in Allah ya ɗaukaka ka, ka hita daga garinmu ka koma wani gari. Malam ya ce mishi, ba haka ba, addamu biddam, jini da jini za a zauna garinka, ba dai garinka ba, addamu biddam wal hadmu bil hadm, in rushewa za a yi, in jini za a yi, ina nan tare da kai. To malam, mubaya'ar da ta faru tsakanin shi Muhammad ibn Saud da shi Muhammad ibn Abdul Wahhab da ake ambatawa a littattafan tarihi kenan. Daga nan suka yi mubaya'a ta cewa za a yi ma addini aiki kuma za a yi ma Allah. To malam fa daga nan aka fara karatu, aka sa darussa a gari. To abinka da malamai, ai kakin shi zo akwai malamai, sai malamai sun ka kasu uku. Ai kakin ya zo ganin akwai malamai, to malaman sai sun ka zama uku. Akwai malamai waɗanda ba su fahimce shi ba a farkon al'amari, ba su fahimce shi ba, eh, sai suka koma gehe suna tsangwamar shi, hasada ta ɗarke. Akwai malaman da sun fahimce shi amma ba su da wannan aƙidar tashi. Biyu, eh, su ba su da wannan aƙidar ta a fashe kaburbura, itace a zo a sassare su, a yi bai duk inda ake bauta ma wani Allah a fasa. Kai Malam Hassan bin Ghannam, zan zo akan shi, wani yana daga cikin ɗaliban mallam, ya yi rubutu akan Najd, ya yi rubutu akan Muhammad bin Abdul Wahab, ya ba da labarin har wani icce akwai na dabino da in mace bata da aure ta ta kai ta rungume shi, ta ce kakin wanga shekara ya bata miji. Malam, malam, ka ji yadda ake shirka. To akwai malamai a garin. To kashi na uku na malamai sai suka ji kumiyar mutanen gari, Su fa sun san abin haramun ne, amma wai sai suka ji kumiyar gan mutanen gari su ce, to me yasa tun harko ba mu haramta musu ba sai da shi wanga ya zo? Kun gane ni? Sai suka ji kumya, sai suka hwasa wa'azin kuma suka koma adawa da shi. To kashi na huɗu wanda shi an yi ambato ne ma, shi na wanda suka shiga adawa da shi da sunan malamta amma da sunan siyasa. Eh, 'yan siyasa da ya zo, su ba malamta a gabansu ba, suna da wani ɗan abu na malamta, amma wallahi siyasa a gabansu. Sai suka fara adawa da shi, ya tasattaruna bi thawbi siyasa, sai suna sa tuhon siyasa suna adawa da shi da sunan malamta, amma su dama siyasar suke nihi. Zan zo a ƙarshe. To kun ji yadda malamai suka yi wa malam ca, kuma inda Allah ya bashi dama, Allah ya bashi ilimi mai yawa. In yana magana da kai dan mazhaban Malikiya da mazhaban kai ka kawo ma hujja. In yana magana da kai dan mazhaban Hanabila da mazhaban kai ka kawo ma hujja. To shi yasa sai sun ka kasa yi mishi. Wasu daga baya da suka fahimce shi suka dawo suka bi, wasu kuma suka bi ƙarhi, wasu kuma suka bi ƙarhi ba yadda suka iya, suka zo suka bi malam, kuma aka tai tare da su a cikin da'awa. Malam a wannan gari ne malam ya samu ya kunna da'awar shi, har Allah ya sa aka san shi, Allah ya shaharar da shi, aka zo aka san shi a cikin duniya, kuma ya zo ya yi rubuce-rubucen shi, waɗanda ga sunan suna a gabanmu, ga sunan ma ana ta karatunsu a ko'ina. Allah ya sa masu littafin nashi albarka. Wannan sarkin ya taimaka ma malam sosai, tsakani da Allah ya taimaka mai sosai, saboda bayan rasuwan shi malam, bayan rasuwan Muhammad ibn Abdul Wahhab, shi wannan sarkin shi ya tashi ci gaba da jihadi. Shi ya ci gaba da jihadi, jihadi na takobi nika muku hira, ba na alƙalami ba, na yaƙi da yaƙi. Tunda a lokacin kafin a kafa daular musulunci, bayan ba'da talashiha, bayan ta rushe, kafin a sake kafa ta, shi wanga Muhammad ibn Saud, ai har yanzu jikokin shi ne an nasaba mulki a Makka. Ai har yanzu su ne jikokin shi ne, duk da an yi ta samun dan haka haka. Tunda bayan mutuwan, bayan rasuwan malam da shekara 11 ya kaba yayi da'awa, ya zo Ta'if. Ta'if ka gare ya zo ma, ko da ya zo Ta'if ma ana bauta Abdullahi ibn Abbas, shi aka bauta ma. Na'am, Ibn Abbas aka bauta ma. Ya zo ya ci Ta'if da yaƙi, ya ƙwace ta, ta zama garin musulunci. Dan nan ya kaɓa ya Makka, ya zo Makka ita ma ya kwata. Aiko na ce muku ba sun yi mubaya, malam ya ce mai Allah na tare da kai inda ya tashi za kai. Lokacin ana bautar gumaka ne a garuruwan malam. Ya zo ya kwaci Makka. Bayan shekara 2 da kwatan Makka ya kwaci Madina. Ita Madina ta dan kawo haka kafin a ƙwace ta, tunda ya kwaci Makka a shekara ta 1218 ya kwaci Makka, Makka ta dawo hannun shi. To sai 1220 sannan aka kwaci Madina, sannan Madina ta dawo hannun shi, kuma aka ci gaba da mulki. Aka yi mulki har aka yi shekara 26. Ina malaman da baku labari, har aka zo 26, daga 1220 zuwa 26, duk daular musulunci take ci, ana shari'ar musulunci yadda ake shari'ar musulunci a Qur'ani, ba wani abu da ya canza. Ina wa'anda na baku labari sun shiga malamta da sunan siyasa, su suka sake lalata lamarin. Wallahi malam suka lalata lamarin, suka jayo sojojin Misra da na Turkiya suka shigo suka ƙwace mulki. Daga shekara ta 1226 sai da aka zo har zuwa 33 ana wannan gararan ba, suka ƙwace gaba ɗaya, babu labarin jikokin shi haza Muhammad bin Saud, ba labarin shi, an ƙwace mulkin gaba ɗaya daga hannunsu. To Allah dai Allah na, sai da aka zo wajen da 39 Allah ya halicci wani kuma wanda ya tashi ya sake karɓar da'awar musulunci, yana daga cikin jikokin shi Muhammad ibn Saud, ana ce mai a Turki. Ya tashi ya sake yaƙi kuma ya ƙwace Najd, ya ƙwace Makka da Madina, suka sake dawowa a hannun musulmi, wanda har yanzu a hannunsu take, har yanzu jikokinsu su ne annan a ciki. To kun ji da'awar malam, har bayan shi sarki ya tashi ya ci gaba da da'awa ta yi. Allah ya kama mu na gaba ɗaya. Akwai wani abu da ya faru da shi malam a wannan guguwa. Daga cikin ɗalibai ne, ko in ce ɗaliban ɗaliban shi, tunda bayan rasuwar shi ne, mimma yustamlahu bihi. Akwai wani mutum, shi yana tafiya a wajen neman arzikin shi, ɗalibin malam ne. To a lokacin da da'awar malam ta fantsama bayan rasuwan shi, ɗalibai ne sun je zuwa karantarwa da koyarwa. To wannan mutumin Najd ne, amma yana tafiya kasuwanci.
Kuma yana karatu ne. To lokacin da ya ga karatu, dama ɗaliban mallam, malam ya koya musu sai garuruwa su yaɗa tauhidi. Da ya ga garinsu akwai malamai, sai ya tashi ya koma Oman, ya ce can zai yi da'awan tauhidi. Ya koma Oman, ya buɗe makaranta ta yana karanta suwa. To daga nan Oman kuma yana kasuwanci, yana tafiya inda ya ɗauko kaya ya saida, yana karanta suwa kuma yana kasuwanci. To in ya tai Indiya har yakan yi wata 6 bai dawo ba. To a Indiya, shagon shi da yake Indiya, kusan shagon shi akwai wani malami cikin malaman Indiya. Ya ce malamin nan in aka ƙara karatu kullum sai sun ɗaga hannuwa da malami da ɗalibai dai sun tsine Muhammadu bin Abdul Wahab. Shi bai sani ba, kullum sai sun yi haka shi malami, saboda na ce muku akwai wanda ba su san shi ba. Kuma ai mutumin kirki in ka ga mutanen banza na zagi ne, ba ra'ayinsu ɗaya ba kenan. Eh, ba ra'ayinsu ɗaya ba. Inda ra'ayinsu ɗaya da ba za su zage shi ba. Eh, kamar wani abokinmu da ya je neman aure na wata yarinya, bawan Allah ya tambayi gayu, ai wance lahiyar talau, hannan take zuwa ta zamna muna hira, ai ba ta da matsala, ai ba ta da matsala, kullum in ta biyo sai ta gaida mu ta tsaya ta hira. Kun ji yabon da suka mata ko? Eh, a ba ta da lahiya ka. To kun ji yabon da suka mata. Eh, amma da ya tambaye su game da wata, suka ce mishi ai wannan kai, wannan ba ta yi sallama ma ba mu taba ganin huskarta ba. Ce to kaji ta ƙwarai. Eh, to kaji. To shi ma an kaga ana zagin mutum kuma ga mutanen banza na ka zagi ne, bai ra'ayinsu ba ne. Eh, amma in yayi ra'ayinsu za ku ga an zauna lahiya. To kullum sai sun zagai, amma wallahi ba su san shi ba. To shi mai shagon, shi malamin Albakari, shi ɗalibin ɗalibin malam, tunda na ce muku ƙasar ɗalibin malam suke. To wata rana ɗan malamin Indiyan in ya tashi daga karatu sai ya biyo gaban shago ne, in ya gan shi Balarabe ne sai ya tsaya wajen shi malamin Indiya, sai ya ce wa Albakari, sai ya ce mishi ikon Allah, ni na iya larabci amma ina so in dinga jin larabci daga bakin Larabawa. Yana ce ma ɗalibin malam haka. To shi da ya lura kenan mutumin nan yana biyo a wajen shi, sai ya ce bar shi zai ɗana mai tarko. Wata rana da ya zo shago sai bar shi ya zauna, ya ce mai ya bari ya je ya ɗauko mishi butti hadi kankana, ya ɗauko mai guna ya sha. Ya ce ba laifi. Kafin ya zauna ya ɗauko kitabu tauhid, hada littafin kitabu tauhid wangar za mu karatu, sai ya hidda mai bango inda an ka rubuta kitabu tauhid ya hidda, da an ka rubuta Muhammad bin Alhawa ya hidda. Kenan da yanzu bai san littafin wana ba, sai ya aje mai littafi kusa ne, ya tafi ya ɗauko mai kankana. Kakin ya ɗauko kankana ya ɗauki littafin yana ta karantawa, yana ta karantawa, na masha Allah, masha Allah, littafin malama, littafin malamin da ya zagi, yana masha Allah, masha Allah. Da mallan ya dawo ya iske shi yana masha Allah, masha Allah, ya ce mishi wannan littafin wane ne? Sai bai bashi amsa ba. Sai suka tashi suka je wajen malamin garin wanda shi malamin ya yarda da shi, sai ya ce mishi don Allah su duba musu littafin, ga littafin wana. Da shi malamin ya diba, ya diba, ya diba, ya ce mishi ai wannan shine kitabu tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab. Malamin nan ya sarraha saraha, yayi ihu, ya ce wane kahiri, waye ka nihi? Muhammad bin Abdul Wahhab, wane kahirin nan? Aka ce mishi eh. Ya ce to wallahi mummuna na mai zato, wallahi haka ya ambata wallahi. Ya ce to in dai littafin wane ne, to wallahi mummuna na mai zato. Wannan ita as-sanadiyar ya dawo ya zama shi ma daga cikin masu yada tauhidi malamin nan. Wallahi daga lokacin ya komo zuwa karatun tauhidi, daga lokacin ya dawo ya koma tare da Muhammad bin Abdul Wahhab, ya koma yana ma irin da'awar ta shi Muhammad bin Abdul Wahhab, har ya zama babban malami a tauhidi. Wannan littafi da za mu karatu yadda kuka ji shi, kitabut tauhid, malam babu komi cikin shi sai ayoyi da hadisai da maganan malamai. Shi ne ciki ne, ayoyi ne da hadisai wanda suka shafi tauhidul ibada, ko in ce tauhidi gaba ɗaya. Saboda shi malam da ya rubuta wannan littafi, a zamani ne za ku ga wanda suke bauta, suke shirka a uluhiyya sun yi yawa. Kun gane ni ko? Shi yasa sai tauhidin yahi yawa, in ce littafin yahi yawa, ko yahi magana akan tauhidul uluhiyya fiye da tauhidul rububiyya, fiye da tauhidul asma'i was sifat, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin littafi. To a lokacin da malam yayi rayuwa, yayi rayuwa ne tare da me zan ce, yayi rayuwa ne tare da waɗanda suke bautar gumaka da abin da ya kama da haka. Shi yasa tauhidul uluhiyya yayi yawa. Tauhidul rububiyya dama shi ba a da matsala da shi ciki ne sosai. To kun ji littafin abin da ya kunsa, kitabut tauhid.
Sun ce ina malam ya rubuta shi? Sun ce ya fara rubuta shi, kamar yadda shi Hussein ibn Ghannam ka faɗi, ya fara rubuta shi ne a wani gari. Ya fara rubuta shi a Huraimila. A Huraimila ya fara rubuta shi, wancan garin da 'yan ta'adda suka kusa kashe shi, a can ya rubuta shi. Amma wasu na cewa ya rubuta shi a Basra a lokacin da ya je ya isko wannan maktaba ta ilimi da ya isko a Basra. Amma dai sun ce ya fara rubuta shi a can, ya kare shi a Basra, saboda a can ya samu littattafai masu yawa. To kun ji maganar da suke faɗi. Littafin ne yana da babobi da yawa. Wasu na cewa yana da babi 66, wasu na cewa yana da babi 76. In sun ce 66, ba su ƙirga da babin farko ba, tunda malam a babin farko cewa ɗaya "Bismillahir rahmanir rahim, kitabut tauhid", haka kawai ya fara. Ba wani abu, "Bismillahir rahmanir rahim, kitabut tauhid", haka ya fara. To wanda za su kilga da kitabut tauhid sai su ce yana da babi 67. Wanda ba su ƙirga da shi ba sai su ce yana da babi 66. Muna tare, jama'a? Kenan in har da shi babi 67. To amma in ka kalli shi kitabu tauhid, babi na farko, zaka ga yadda ya mu'amalanci sauran babobi haka ya mu'amalance shi. Kamar ya yana faɗin ayoyi da hadisai, sai ya zo ya ga mas'aloli. To haka yayi. To don haka su ma sauran babobi haka yi musu. Shi yasa abin da yafi bayyanuwa ana kirgawa da wannan babi na farko akan cewa babobin da a cikin shi suna kai irin 67 ɗin da malamai ka faɗi. Wallahi malam, wannan littafi, kamar yadda na gaya muku, cikin shi ayoyi ne da hadisai. Hadisan da a cikin shi za su kai hadisi 125. Cikin littafin nan mallan ya kawo hadisai kusan 125. Wayannan hadisan kuma in an raba su biyu, Malam Abdullah, in an raba su biyu, to rabin duk Bukhari da Muslim sun rawaito. Kaji sauran kuma za ka same su fi kutubi sunan. Kuma littafin gaba ɗaya mallan, ba za ka ce cikinsu akwai hadithin da malaman hadithi sun yi ittifaki akan rauni ne, ba za ka samu ba. Ko da akwai hadisai da'ifai, to suna da shawahid, za mu zo a kansu, suna da hadisan da ke kafa musu hujja a wajen inganci. Ko da ka samu wani hadisi wanda da'ifi ne, tunda a littafanmu ma na ga hannunmu za ku ga mu biyo kan wani hadisi mu ce da'ifi ne, amma yana da shawahid wanda za su ƙarfafa ma'anar shi, a yi aiki da shi, to za ku same shi a haka. To irin su za ku tsinta a ciki. To kun ji yadda mallan ya haɗa littafi ne, ayoyi da hadisai, sannan da maganan maluma. Wato za ku ga ma sau tari duk abin da ake nan ana yi ma malam naƙadi a isnadodin hadisi ame ame, yawancin malamai da kai suke rubuta abubuwansu. Wallahi wani da zai zo ya kafa kamera ya ce malam wane ya yi kuskure wuri kaza, in ka bashi minti 5 ka ce ya yi rubutu ya yi ma malam wane raddi, makarkata zai ba zai iya raddin ba. To yawancin malamai a da haka suke yi. To malam ba hadisin da ya ɗauko ya sa a cikin littafi ne hadisin da an yi ittifaki akan raunin shi, babu, babu a ciki, babu, ba za ka samu ba. Ko kuma ka ce ya gina wani babi cikin babobin nan da na ce muku 67, ga wani babi ya gina shi akan hadisi da'ifi, babu. Kun ga wannan yana nuna muku malam, Allah ya ƙara mishi daraja kuma Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi ƙoƙarin tato abin da yake mai kyau ya sa a cikin littafi ne. Yadda kuke ganin yana yin babobi ne haka ne. In ya zaka kun san abin da suka cewa ya ƙara kyautata littafi ne, ayoyi yaka kawowa. In ya ka ayoyi, ya buɗe littafi, ya buɗe babi da su, kuna ganin yadda littafi ne yake. Babi ai mai sunan aya, aya ake masunan babi da ita, kamar manhajin Imamul Bukhari. Tun da shi wancan da na baku labari wanda ya karanta littafin malam bai san na malam na ba, wallahi da ya karanta shi cewa ya ajidu fihi nafasal Bukhari, ina jin kamar iskan Imamul Bukhari cikin littafin ga. Saboda shi Sahih Bukhari, in kun kalli Kitabu Tauhid, malam ya bi irin manhajin Imam Bukhari ne wajen rubuta shi littafi. To kun ji abu na farko da ya bambanta littafi ne da sauran littafai. Haka kuma in zai ɗauko hadisi, yakan ɗauko hadisin da mubasharatan yana da alaka da abin da zai faɗa ma, sai ya gaya ma hadisin. Zai ɗauko inda yake so ya kafa hujja da shi, sai ya ɗauko shi ya kafa hujja ya wuce. Haka kuma abun da ya ƙara kyautata littafi ne wannan mas'aloli da yake faɗi, mas'aloli da yake kawowa a ƙarshen kowane babi waɗanda suke bayyana maka abin da a cikin littafi. To kun ji ababen da a ciki ne, tunda mas'alolin nan za ku ga in mutum ya ƙara karatun littafin ga sun kai kusan mas'ala nawa? Sun kai mas'ala 590. Fihi masail, fihi masail ɗin nan in ka kilga na littafin gaba ɗaya sun kai 590.
To ka ƙara littafi ka samu mas'ala 590 na tauhidi, ai ko ba baya ba, ai ka samu abun da ka samu. Shi yasa na ce muku duk wanda yake da dama, tsakani da Allah, ya gwada ya samu iya har da ce wannan littafi, saboda zai amfani sosai da abin da a cikin littafi. An buga littafi bugu da yawa, an yi mai bugu da yawa littafin nan, bugu kala kaza, kala kaza, kala kaza. Sannan ya samu aiki na malamai na sun kai mai sharhi da yawa. Cikin jikokin shi ma an samu wanda sun kai sharhi ne, tunda ana fara kawo Taysirul Aziz Hamid, sharhin shi Kitabut Tauhid, nawa nawa? Sulaiman bin Abdullah bin Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kun ga jika ne yana yin mai fara mai sharhi, kuma sharhi ne aka saurin kawowa, jikan shi ya sharhin abinai. To shi ma mallan ya zo, shi wanga jika ne ya yi sharhin littafin nan. Amma dai duk da ya rasu kakin ya ƙara littafin, ko ya rasu kakin ya ƙara sharhi ne, ya tsaya bakin babu ma ja'a fi munkiril qadar, a nan ya tsaya, sai Allah ya cika, Allah ya kawo ƙarshen rayuwa ta kafin ya yi da sharhin. To amma dai kuma ana kawo littafai so tari a baya ne, kamar irin shi at-Tajrid. Sai dai shi at-Tajrid littafin nan akwai magunguna masu kyau, amma shi mutumin nan yana da kurakurai cikin littafin nan nashi, saboda mallamai da yawa suna gayin sharhin Kitabu Tauhid da aka ce ma at-Tajrid, kamar shi wannan malami Abdul Latif bin Abdurrahman ya faɗa cewa littafin nan lahu saqatatun kathira, ciki ne akwai yan kurakurai waɗanda kafin mutum ya karanta su ya kamata a ce akwai wani malamin tauhidi a gaba yana dan nuna mai hanyoyin da zai bi domin littafin. Ana akwai sharhi ne da mun ka sani, Fathul Majid, ko Fathul Majid, sharhin shi Kitabu Tauhid nawa? Shi ma jikan malam na aiko Abdurrahman bin Hassan, littahi ne shi ma yana daga cikin jikokin malam. Wannan littafin ya shahara ma sosai, saboda idan kun lura ma yana da wani muktasar da ya na shi Fathul Majid, ya dan ƙara taƙaice shi, ko ya yi mai muktasar, ya dan taƙaice shi, muktasar li Fathul Majid, wanda shi za ku ga wasu malamai na ce ma qurratu uyunil muwahhidin, haka wasu malamai ka ce mai. To shi ma dai littafi ne na za ku ga littafai da yawa gaskiya waɗanda an kai ma shi wannan littafin Kitabut Tauhid aiki. In mun zo a zamanin nan za mu samu wani Alqaulul Mufid, ko na shiwa Muhammad ibn Uthaymin, akwai Alqaulul Mufid, shi sharhi biyu ma yi mishi, ko ba haka ba? Akwai I'anatul Mustafid nawa? Sheikh Salih Al-Fawzan. Akwai wani shi ma At-Tamhid, shi kuma na wannan Salih Al Sheikh. To kun ga sun musu rubutu da yawa. Tsakani da Allah, littafin ya samu karɓuwa a duniyar ilimi, a duniyar tauhidi, ya samu karɓuwa sosai a cikin ilimin tauhidi. Duk wanda za su faɗi mummunan magana akan wannan littafin, ina tabbatar muku, ko dai ba su gane Allah ba, ko dai ba su san malam ba, ko kuma kawai ƙeta ce da hasada. Amma dai a ce ma littafin nan ko nuqulat Malam Muhammadu, ko abin da ya ɗauko na maganan maluma ya sa, malami shida ne, malami shida kawai, malami shida. Kuma hudun duka ina jin Sheikhul Islam ne da Ibn Qayyim, dama ya fi ɗoɗarewa akan littafansu, maganan su kawai ya saka. Amma duk abin da a ciki, aya, hadisi, asari, ƙaulin wasu malamai, bai wuce shida da ya kawo a littafin. To a yau, astaghfirullah, a yau da a ce shi Muhammad ibn Al-Wahhab zai dawo ya ce babu wannan rubutun nashi, ai akwai su cikin littafai, akwai su cikin Qur'ani da hadisi. Idan da da'awar shi kake yaƙi, to hidda shi gehe. Ai in ka mutu ba a ce ma man huwa Muhammad ibn Al-Wahhab, ba a tambaye kashi, hidda shi gehe. Wanda suka yi addini kafin shi da suka yi addini, sun yi addini ne da qala Allahu qala rasuluhu din, wanda kuma shine mallan ya zo ya ƙara sabuntawa, abin da akwai ne ya ƙara jaddadawa, ba wani ƙirƙirarren abu ne ya kawo ba. Don haka masu adawa da shi, ina faɗa muku, ba san shi ba ne, ba su karanta tarihin shi ba. Za ku yi suna faɗi da zagi da komai, amma in suka zo a duniyar karatu, dama sun san ba warinsu ba ne, ba za a yi mai raddi da karatu ba, sai dai a yi mai raddi da zagi. Kuma malamai ba su iya zagi ba. In ka zaga su, ba zagi za su yi ba, za su dai zo su yi karatun da suka saba. To haka shi ba zagin zai yi ba. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu na albarka. Insha Allah karatun zai gudana. In za mu shiga babi, za mu karanta babin gaba ɗaya mu fassara, sai mu tsaya bakin fihi masail ɗin nan, sai mu karanta shi mu fassara shi gaba ɗaya, sai mu dawo mu fara ɗaukan shi aya aya, hadisi hadisi, har zuwa inda Allah zai tsaida mu. Kun ji yadda karatun zai gabata kenan. Insha Allah wani sati in mun zo, za mu fara Kitabu Tauhid kin bismillah da malai ya fara da ita, Kitabu Tauhid, mu karanta babin gaba ɗaya muna fassarawa, kawai karatu da fassara na gundari, sannan sai mu dawo mu yi shi da guntu guntu in Allah ya ba mu tsawon rai. Lokaci ya ja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.